Abin da ke faruwa tsakanin Taiwan da kuma China ba ƙaramin al'amari ba ne, domin wannan ya sha bamban da faɗar Rasha da Ukraine. Duk da yaƙin guda biyu suna da alaƙa da yawa. Alal misali, ita ma China tana tunanin kamar Taiwan ita ce, kamar yadda Rasha take tunanin Ukraine kamar ita ce. Ƙasar China ta fito ta gaya wa Taiwan ƙarar da ba ta son alaƙarta da ƙasar America. Amma ƙasar Taiwan, ganin cewa ita ma kamar ta kawo ƙarfi, ta ce ba ta yadda ba, ita ta yi alaƙa da America. Kun ga wannan shi ma irin makamancin dalilin da ya sa Rasha ta yi haɓaka wa Ukraine kenan. Babban bambancin wannan yaƙin da na Rasha da Ukraine shine America ba ta da wani legal dama da ta yi amfani da shi wajen shiga ta taimaka wa Ukraine. Shi yasa har yanzu har gobe Rasha tana cikin Ukraine ta hana su kataɓis. Kuma hakan ya yi naushi, ya yi kucibol da tattalin arzikin Europe gaba ɗaya. Hakan ya sa mutane da yawa suke tunanin cewa America ta ta haɗa munafurci a Europe, ta musu wayo, domin value ɗin euro, kun ga aiko yanzu value ɗin dollar ya fi na euro ma sosai. To, mu dawo kan bayanin Taiwan da China. Satin da ya gabata, Speaker Pelosi ta House of Representatives ta America ta shiga Taiwan. Kasar China sun nuna Taiwan ba su son wannan zumunci. Amma kuma Taiwan bata ci ba, sai da ta karɓi wannan bakunci. A cikin jawabin da ta ce ta yi alkawari za ta kare Taiwan da duk wanda zai kawo mata hari. Ku tsaya ku ji.
Our delegation, which I'm very proud, came to Taiwan to make unequivocally clear we will not abandon our commitment to Taiwan, and we are proud of our enduring friendship.
President. Wanda hakan na nufin ko da ƙasar China ta kai wa Taiwan hari, America ta shiga ta kare ta. Ba sai na ƙara maimaita muku ba, dama kun san can America da China ba a ga maciji. Har yau har gobe mu san me jibi za ta kasance ba, amma America da China haka suke, ba sa zama waje ɗaya. Yanzu da in yanke muku dogon labari ya koma gajere, ƙasar China ta zagaye ƙasar Taiwan da makaman yaƙi. Ta hana shige kuma ta hana fice da ƙasar Taiwan. Shi yasa mutane da yawa suka zuba ido su ga matakin da America za ta ɗauka. Domin idan har America bata samu ta kwatar wa Taiwan 'yanci da wajen China ba akan abin da ke faruwa yanzu, to gaskiya mutane za su ƙara tabbatar da san da suke na cewa duk inda ga ana hasumiya a duniya, to da sa hannun America a ciki. Menene ra'ayinku? Kuna ganin Taiwan tana da 'yancin ta gayyaci duk wanda ta ga dama ya shigo ƙasar ta? Ko kuma kuna tunanin kamar America tana da sa hannu a duk wani tashin hankali da ake yi a duniya? Wai me ke faruwa ga ɗaliban Najeriya da ke karatu a Sudan waɗanda aka ce za a dawo da su? Na rasa ma ta inda za a fara. Eh, gwamnatin tarayya an ce ta kashe dala miliyan 1.2 a kan za a ɗauko su daga Sudan a kai su Egypt. Mai jirgin Nigerian Airways ko Air Peace ake ce musu ne ya ce zai ɗauko su daga Egypt ya dawo da su Najeriya. A har yanzu magana da nake gaya muku, an ce an biya kuɗin buses 40, buses manya-manya guda 40 za su ɗauke su, waɗanda suka je wajen ma ba su kai guda 10 ba. Kai, a cikin guda 10 ma wanda suke magana suka ce kashi 30 a cikin kuɗin su aka ba su, da haka suka ɗauki ɗaliban suka ajiye su a daji.
Before we started this journey,
Kafin fara wannan tafiyar, mun wuce ta wajen yaƙi da yawa. Abin mamaki, sun ajiye mu a wannan dajin, direban. Ban ma san inda suke ba. Ba ruwa ba. A ƙarshe direban ya ce musu sai an biya shi complete kuɗin shi zai ci gaba da tuƙa su. A halin yanzu ba ma wai complain ake ba na kuɗin yayi yawa fa, so ake kwalliya ta biya kuɗin sabulu a ɗauko su.
Riga 'yan uwan an ja ajiye su a Sahara. Direba sun yi parking tun jiya, babu abinci, dama da yunwa suka tafi. Babu abinci, babu ruwa, suna cikin Sahara, sun ce ba za su tafi ba saboda 30% na kuɗi aka ba su ba.
Wannan fa su ne wanda aka bari a university ba su samu shiga buses din ba. Kun san na gaya muku bus din ba da yawa ba ne ba. Su ma ɗaya daga cikin su ya fita ya je nemo abinci, aka yanke shi, aka ji masa ciwo. Yanzu suna nan babu abinci, babu ruwa, babu komai, suna zaune a waje ɗaya. Bara ku ji halin da suke ciki.
So as you can see, this is the current situation.
Kamar ku wani shine halin yanzu a Khartoum.
We have been hearing a
Suna jin ƙarar bindiga a cikin University of Africa.
National University of Africa. Yeah, the students, we are waiting
Mu ne na ɗaliban har yanzu babu ma alamar bus za su ɗauke mu.
Khartoum.
Muna kira ga hukumar Najeriya, mun san da cewa kun yi ta ɓangaren kun fito da kwanan nan. Dan Allah, dan Allah, dan Annabi ku bi diddigi, dan Allah, dan Annabi a fito da waɗannan mutanen daga cikin wannan tashi hankalin. Ba su da gata sai Allah sai Najeriya. Ba a halin yanzu suke buƙatar taimakon Najeriya. Dan Allah a taimaka ƴan uwanmu. Labarin mage mai tabo a kawan ta saci nama, wato cikin breast, har guda 100 a cikin wata ɗaya, amma kuma inda take kai naman shine inda zai baka mamaki. Securities ne masu gadi da kuma yan sun ce kullum sai sun ga magen ta wuce da nama a bakinta. Kuma daga ta fuskanci wani yana binta yana so ya ga inda ta tafi, za ta yi tsalle ta gudu ta laɓe ta har sai ka tafi za ta fito, sannan ta cigaba da uzurin gabanta, a neme ta a rasa. Kai kawai sanda wani content creator ya ji labarin ta, shi ma ya zo yana neman ta yi content a kanta, ya neme ta ya rasa, amma dai ya ci nasarar gano a cikin gidajen inda ta shiga take ɗauko nama. Har ya ci nasarar ganowa da cewa wannan magen fa gidan wata mata take zuwa, matar kullum take ajiye mata nama a kan plate, ita kuma ta ɗauka ta tafi da shi. Amma fa har yanzu ba a gano inda take kai naman ba, kuma har yanzu akwai fafayakin tabo a gefenta wanda yake nuna dukanta ake, wani mutum ne yake dukanta kuma faɗa ne, Allahu alam. Mata ta ce Allah ya mata tausayi, kullum magen ta zo na ƙofar gidanta tana kallon ta ta window tsugudi, ita kuma ta fito ta ba magen abinci, sannan magen ta ci ta tafi gida.
Amma kuma daga baya magen sai ta canja, idan aka kawo mata abincin ta ci, in ta ci sai ta ki tafiya, idan aka buɗe mata ƙofa kuma ta ki shigowa, a kore ta ki tafiya. Nan fa ta fara ajiye mata nama, daga an ajiye mata nama nan tana ɗauka sai ta tafi. Har ta kai ta kawo ma idan aka zuba magen abinci ba ta ci, amma idan aka ajiye mata naman ba ci za ta yi ba, za ta ɗauka ta tafi da shi. Wanda shine dalilin da yasa aka ce sai an gano inda take kai wannan nama. To wata ran aka yi kwana 4 mage ba ta zo ba, a na biyar magen tana zuwa sai ta ga wani taban ya ƙara fitowa a fuskar wannan magen. To jira ma ta saba tana siyo nama safe da yamma, to ta ajiye wannan magen ta ɗauka tafi da shi. To anan ne fa wannan matan mai tausayi take cewa to sai sun ga inda magen take kai wannan abincin domin ma su kama ta su mata magani kada abin fuskar nata ya zama infection. Ta samu naman ta dan saka masa magani dai haka, maganin wannan ciwon, ta dan ba magen ta ci, sannan ta bata nama magen ta tafi. A ƙarshe dai suka saka wa magen nan location tracker a jikin naman da ta ɗauka domin su gano inda take tafiya. Kuma a nan ne suka gano da cewa wannan ciwon da ke fuskanta 'yan unguwa ne suka jefe da saboda suna tunanin da cewa sato musu nama take a unguwarsu, wanda kullum idan ta zo wucewa jifanta ake ana dukanta. Ƙara taƙaice muku, da ƙarshe suka gano da cewa abin da ya sa wannan magen ba ta cin wannan naman, 'ya'yanta ne suke jin yunwa. Kuma inda take kai nama idan ta ɗauko 'ya'yanta ka kun gani ba ci take ba ko ajiye musu take, ta kama kanta su zo su ci. Darussa biyu da zamu koya a wannan labarin shi na farko, kada mu yi ƴan uwan mummunan zato. Kun ga ita ana tan sata take yi, ana jifanta, ana dukanta, alhalin ma kyauta ake bata, kuma ba ma dan kanta take ba, dan 'ya'yanta suke. Sannan na biyu, kowa ya riƙe mahaifiyarsa da mutunci, domin a duniyan nan mahaifiyarka ita ce kaɗai wanda kake da tabbas da garanti cewa ba ta barin ka ba duk cuta, duk tsintsi, duk wahala. Allah ya samu dace. Waɗannan su ne ƙabilun Himba, wanda al'adar ta saba al'adar kowane ƙabila a duniya. Ɗaya daga cikin manyan-manyan al'adu na wannan ƙabila shine idan har kai bako, babbar karramawa da zaka masa ba shine ka bashi abinci ba, shine ka bashi matarka ya kwana da ita. Kai idan ma har ya kasance babu extra ɗaki a wannan gidan naka, kai zaka fita ka basu waje, ka san inda zaka je kwana, ka bar su su kwana ɗaki ɗaya, washe gari ka zo ka tarar da su. Kuma babban abin da zai baku mamaki ga wannan al'ada shine mace ba ta ce no ba, duk abin da aka ya kamata je, idan ma mai warin baki ne bakon, idan ma mai warin mene, sai ta Allah jaka a ruwa ka ta bi shi. Sun ce babban abin da suke wannan harka ta garrama baki shine fa yana rage musu kishi da kuma tsanar juna. Na biyu, al'adar Himba ba sa wanka kwata-kwata har sai ranar auren su. Shi ma ba wai soso da sabulu ake sakawa ba. Idan kana tunanin kayan da zaka je ka balbar wuta ka je ka zauna a gabanta, kun gani kamar zauna a nan wajen da kayi gumi sai a goge, shikenan ka goge dauɗa, amma ba a wanka. Na uku, babban hanyar da ake bi a faranta wa miji ba a shiga a dafa masa abinci bane kawai. Shiga zaki cikin ƙawayenki ki zaɓo masa kyakkyawa ki kawo masa ita su kwanta tare da ita, shine faranta masa rai. Na huɗu, al'adar wannan gari mata ba su saka brassiere sai sun gara haka suke yawo su ma tsangal tsangal tangal tangal. Sai na gaba, duk wanda gani da kitsi gashin shi a buɗe ba tare da wannan kalar ba, to shi ba shi da aure, wato yaro ne bai aure ba. Duk wanda kuma gani da wannan fatar aka ko menene akan shi, to yana nufin in mace ta taba aure ko bazawara ce ko ma dai menene. To abin tambaya a nan shine, shin za ku iya zuwa bakunta wajen kabilar Himba? Wannan kabila mai suna Himba suna nan a arewacin ƙasar Namibia, wanda kun gani ba tazara tsakaninsu da Najeriya. Allah ya sa mu dace. Dafin kunama yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi komai tsada a duniya a halin yanzu. Kai idan har zaka iya cika jarka, ƴar ƙaramar jarka da shi, to za ka iya tashi da dala miliyan 39. Shin me yasa dafin kunama yake wannan tsadar? Bacin da cewa akwai kunama da idan ta harbe ka ma dafin da zai iya kashe ka. Scientists sun gano da cewa a cikin dafin kunama akwai wani sinadari da ake kira da chlorotoxin, wanda wannan chlorotoxin din an gano da cewa ƙwayar halitta ne take magungunan cututtuka da yawa. Cikinsa akwai kansar ƙwaƙwalwa, yana maganin wasu cancers ɗin da dama, ana amfani da shi wajen treating ɗin ciwon siga da kuma sauran cututtuka da dama kamar yadda kuke gani a saman nan. Kai an yi experiment da wannan sinadari akan sauro ma sai da ya cire wa sauran malaria baki ɗaya, ma'ana ko da sauran ya cije ka bai iya saka maka malaria ba. Ta yadda gizo ke sa'a kuma shine duk kunama ɗan ɗiso kaɗan take ɗisarwa na wannan sinadari a rana. Kamar da kuke gani ana ɗan ɗiso take ɗisarwa, wanda inda ya kana so ka cika galan fa sai ka kama kunami ka tatse su har wajen miliyan 2 da 'yan kai. To ga dai kuɗi da yawa, dala miliyan 39, ga kuma har sai ka kiwata kunami miliyan 2 sannan ka tatse su kafin ka samu wannan kuɗin. Shin za ka iya wannan sana'ar? Allah ya samu dace. Labarin yarinyar da aljanu suka sace, wannan shine hoto na ƙarshe a wayar yarinyar, har yanzu ba ƙara jin labarin ta ba. Kafin mu shiga cikin bayanin kai tsaye, iyaye ku daina barin yaran ku suna shiga toilet ɗin jama'a, wato public toilet, su su kaɗai ba tare da wani abu ba. Idan ma ba a sace su ba, akwai masu fyaɗe a ciki. To ita da yarinyar da ita da mamanta suka je store ɗin Target, wani babban store ne, za su je su sayayya, ana igo ba za a koma makaranta, an yi hutu. Sai maman ta ce wa yarinyar, ki je ki zaɓo kayayyakin makaranta saboda za a koma makaranta, ni kuma zan je in sayayya ta, mu zo ki same ni a nan wajen ina tsaye ina jiran ki. Idan kuma baki ganni ba ki kira ni da waya. Do yarinyar karama ce amma tana da waya. Yarinyar ta gama zaɓen kayayyakin za ta wajen maman, sai ta ga ɗaya daga cikin mannequins, wannan gunkunan da ake gaya gwadawa kayayyaki a cikin so, ta kusanto tana ce mata, "Ya kina da kyau, zan so a ce na haifi ya kamar ki." Yarinyar sai tsoro ta gudu ta koma wajen mamanta.
Da ta koma ta samu maman da sai maman take ce mata, "Da Allah can kun shirme, ta yaya mannequin za su yi magana?" Sun je wajen cashier suna checking ɗin abubuwan da suka siya za su fita, sai yana take tana jin fitsari ta shiga ban ɗaki. Sai maman ta ce mata, "Ki je ki dawo, ina jiran ki a nan wajen, na baki mintuna 2." Mintuna 3 yarinyar bata dawo ba. Sai maman ta ɗaga waya za ta kira, sai ta ga yarinyar ta rubuto mata mako tana cewa, "Mama, ki zo ki cece a cikin ban ɗaki, wannan mata ta biyo ni ban ɗaki, tana ƙofa tana na fitowa." Sannan kuma maman ta tsaya tana dariya, tana ci wasa ne na uwa da ya, tana ci yarinyar wasa take mata. Da ta jira wajen minti 10 ta ga yarinyar bata fito ba, sai ta bi ta ban ɗakin. Ana zuwa ban ɗaki sai aka nemi yarinya aka rasa, amma sai aka ana buɗe toilet sai aka an saka wa yarinya ana so a flushing ɗinta, kuma aka nemi yarinya aka rasa. To dan taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, wannan shine hoton da ƙarshe a wayar. Wayar ma ta lalace, sai da aka gyara ta aka gano wannan hoton. Har yanzu dai an rasa gane su waye suka ɗauki yarinyar nan. Police ba su ce komai ba har yanzu. Shin aljanu ne ko mutane ne? Allahu alam. Duk hoton da na sa muku a cikin wannan labarin na saka muku for description ne. Wannan shine asalin hoton da yake haɗe da labarin. Mai sai ya karanta full labarin ya je Google ya rubuta "The Mannequin Lady". Allah samu dace. To fa, a halin yanzu 'yan Egypt suna nan sun sako baƙaƙen mutane a gaba. Wata magana idan ka ji ta a matsayinka na baƙin mutum, ba abin da zai hana ranka ya ɓaci. Wai kawai dan an saki wani documentary a Netflix, an saka wata baƙar mace, black woman, ta fito a matsayin Cleopatra of Egypt. Shikenan fa suka buwayi kowa a social media suna ta faɗan maganganu na ƙabilanci, wai ta yaya za a sa musu baƙar mace a tarihinsu, su ba baƙaƙe ba ne. Kuma ma da magana ce ta dawo, ita kanta Cleopatra da ake magana, Cleopatra of Egypt, asalinta an ce baturiya ce 'yar ƙasar Greece, wato Greek yanzu. Nan fa suka fito da manufar da suke nufi karara, bakar mace ce ba sa so a saka musu a cikin tarihinsu. Kiyayya ta su fa a fili suka fito da ita, abin har da zuwa kotu wai akan a rufe musu Netflix a cikin Egypt. Kun gani, has filed a case with the public prosecutor to shut down Netflix platform in Egypt. Kun gani a ƙasar, saboda an saki wani documentary depicting the historical figure as a black woman. Ɗayan dalilin nashi kuma shine wai mu baƙaƙen mutane muna so duk wani tarihi ko menene duk ya zama duk namu ne, mun mai da zai mallake kowa, ko wani tarihi ya ce muna da alaka da mu. Kun gani, 'yar Europe ce Cleopatra, daga Greek ta zo, ba ma 'yar Egypt ce ba, balle ma a ce 'yar ɓangaren ce ta Afirka. A duk duniya fa babu fa kalar fata ko jinsin mutanen da suka fi karɓar musgunawa da rashin mutunci kamar baƙaƙen mutane, amma kun ji mutane suke wai za mu mallake su. Egypt fa da take cikin mu gangaren mu, wai ta mata buwar mana rashin mutunci. Kuma magana da nake gaya muku, a Egypt akwai wata kabila ana ce mata Nubians, wadda ba Nubians, su ma baƙaƙe ne tilik. Kai, akwai wani document da na karanta, aka ce duk wanda ya gani fari a Egypt a aurataya da Larabawa ne sa su fari, amma asalin su baƙaƙe ne, ajalin yan Egypt din baƙaƙe ne. Kai, akwai wani professor na history da na je na cewa shi kanshi Annabi Musa da ya zamani da Fir'auna a Egypt, shi kanshi baƙin mutum ne. Ku je ku yi research ku gani. To fa, an fito da wani sabon technology da ake wa gajerun mutane surgery a ƙara musu tsawo. Nan kun ga before gajere ne, bai kai likitan tsawo ba, a nan kuma after kun ga ya fi shi tsawo. Moses shine mutum na farko da aka fara yi wannan surgery a duniya. Yace tun yana ƙarami ake tsokanar shi a makaranta, gajeren kusan yaƙi, 'yan mata duka su gudu su bar shi. Da ya girma kuwa ya tara kuɗin shi har dala 170,000 ya je biya domin a ƙara wa ƙafarsa tsawo. Idan ka mayar da kuɗin zuwa naira ya fi miliyan 100. Ba dai ku ga yadda ake yin procedure ɗin, yadda ake surgery. Da farko za a samu ƙashin cinyar ka a ɓalla shi, sannan a sa maka wani rodi ko in ce wani ƙarfe a tsakankani a cikin tsakiyar shi a zuro. Wanda wannan ƙarfen kamar spring yake, kullum za ana tala shi ana ƙara masa tsawo har sai an iyaka tsawon da kake so. Daga baya kuma ƙashi zai fito ya haɗe. Har kullum za a iya ƙara tsawon 1 mm per day. Wanda girgidan ya ce wannan ƙashin da zai fito ya haɗe har ya fi ƙashin ka na wajen ƙarfi. Kuma bacin an gama wannan surgery fa sai an koma farko an koya maka yadda ake tafiya. Wannan ɗaya daga cikin waɗanda aka ƙara tsawon ne yake dansewa bacin ya warke. To abin tambaya anan shine, shin kuna ganin da cewa wannan surgery din ya ci kuɗin shi, ko kuma a cikin wanda suke tare da kai wa zaka kira a zo a yi masa wannan surgery? Ku yi mana mention ɗin su. Allah sa mu dace.